Ga ababen da suka zama muna virus cikin gidan auren, suna kashe auren kadan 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 kadan. Na farko, aka gama aure, aka kare, aka kawo amarya gida, da ango da amarya su kula. Ka yi ƙoƙari idan ka bar shafi aka zo aka sa amarya daki, tana jiran, tana tunanin ta ga idan ka sallama "Assalamu alaikum", ta ansa "Wa alaikumussalam wa rahmatullah". Kai kana sauran me za ta faɗi, ya za ta kire ka, ya za ka kire ta, ya da ka welcome ta. Mace yanda ka welcome ta ba ta tawa mantawa a cikin hankalinta. Da aka mini aure aka yi ɗakin mijina, aka wuce aka bar ni, da ya zo yanda ya zo ba ta mantawa. Ya zo ya ce sanda zuwa ne, ya zo ya ce ya kike ne, ya zo ya ce ya gidanku ne, ya zo ya ce ya gajiya aure ne, ya zo ya ce masha Allah, yau kin zama nawa, halali na ne. Wannan kalma yana kanta. Kaga wasu sun tuna da nasu fa. To Allah ya sa mu gano. To idan aka yi wannan aka gama, aka yi abin da yake ya zamanto shine sunna na ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To garin Allah ya waye, muna fatan aure zai move smooth, amma na wani wajen ba na ko'ina ba, Allah ya kiyaye mu. She ya fara da abin da ake kiran shi alkasal, alkasal, kiwuya. To da an gode ya kamata karkace kina da kiwuya, yaushe aka kawo ku? Ba jiya da dare aka kawo ki ba, ki tashi kwana kin saura kina ta kwanci, kina ta bacci, kina ta bacci. Ba abuyan wasan ka ba. Amma akwai wasa tsakanin ku, farkon rana a wajenka da ta zo, ya kamata ta samu kalma mai kyau, ta samu kwanciyar zuci. Ba za ka ce ba tashi da kiwuyanki, ku kenan kuka yi aure za ku fara relax. To sheke kuma kar ki relax, ya kamata ki tashi da sassafe ki sallah, akwai dai gajiya, ki shirya abin da za a karya, in koko ne, in tea ne, in otu ne, abin da dai za a karya. Amma har kika buɗe baki ka ce mai kata ma na yi auren zon gaji ne, ai na zon futa ne. Kuma wanga magana wani lokaci ba mu blame ta too much, ita mace na dat haka, domin lokacin da soyayyan ku ya soyun nan, ka ce mata in an kawo ta garin Allah ya waye da ka bar ta ta kwanta ni baka tare ta. Su mata aka suke, wannan ya shiga hankalinta, kai ka ce za ka bar ta kwanta, so shi da take kwance ta zo kuma kar ka zage ta. To ka ji inda matsala yake, da ka buɗe baki za ka blame shi, ce ka bar ni. Ku kenan idan kun aure mu, she ku fara promising da kuka yi, ba ku son ku cika alkawali. Ba kai ka ce in an ka aure ni na zo ɗakin kare wayan kwanta ba. To kaga maganan da ake gaya maka, kai hatara, kai ka bar bari yana shiga kunnayensu su matan, domin suna sa cikin hankalinsu, tana son ta kawo shi into practicals. To so ana kiwuya cikin gidan aure. Kiwuya yana bata abu, kiwuya yana sa mijin ke fara jin aushinki, kiwuya kuma yana ana ki wasu ababen da ya kamata ki tashi ki matsayin ki mace a gidan aure. Idan mun je nukta na biyu, shine game da shakka. Shakkan nan shine ka fara shakkan matanka, kana tambayan su wata, kana tambayan ta wasu kalmomi waɗanda suka zo wurin aurenkin nan, ban fahimci ba irin kallon da suke miki. Suwa abiyoyi nan? A yaran mazan nan mana, yaran mazan da suka zauna gaban nan. To aike kuma kin gani ana gaya miki wasu yaran mazan da kika yi alaka da su da baya da kyau, Allah ya kiyaye, ran auren ki sun samu bench sun zauna gaba, kin daga ido, su daga ido, ku kana kallon juna. To mijinki yana gani o. To so shi ya tambaye ki su wasu suka zauna gaban nan. Na daga ido, su ajiye ido, in sun ajiye in daga, ana wani exchange duba, ban gano su ba. Aka ce ma ta yi aure, aka ce ma ta bar su, aka ce ma wala Allah inna ba'da zan ithmun ne, zaka tuhume ta da wani abu ne. Yanzu kai aure, shafa mata lafiya, ka yafe, domin lokacin da ka je neman ta ma akwai wasu ƙananan maganganun da la'alla ya fito, aka zauna aka ce yanzu a share duka abin ne, komai a fara komi fresh. So shi ya da a zo gidan aure Kana doko wanga shakka kana dibiyawa kanta. Akan ke kuma kar ki ce da kika ga yayi shiri, wanda ta zo ta yi foto tare da shi nan ita wani ne? To diyan babaniyan shi ne. A ita da za ka wurin nan ko shi ta zo tana min shakkiyanci, to ta manne bayan ka kuna foto. Ajiya kan wana yayi kin yi aure, kin ga bai aure ta ba ko ki yi aure, kwanta da hankalinki. Waɗannan shakku tsakanin kai da ita ya kawo damuwa, domin bai bari ki trusting shi, bai bari kuma shi ma ya trusting ki. Sa'an nan muna da abin da ake kiran shi aljadal. Jadal nan shine gaddame-gaddame. Idan an kawo maka matanka, kar ku bar wani gaddame-gaddame ya yawa. Gaddame-gaddamin nan yana farawa kamar miyaya. Kai kuma da aka sa min lalle na aiko abiyoyin amarya su zo su karɓi kaza, me ka fari musu nan? A mi kanin kai fari musu nan? A mi abokinka, abokin angon nan mi ya faɗin nan? Ni ban son wannan. A'a, an yi aure an kare. Ke kuma mutanenki da suka zo su shiga min nan, su shiga min nan, su shiga min kusfa, su duba kaza, su yi kaza, suna son su ga size of gadon da na sa daki, size of TV da na sa daki. To ke kuma kaza da kaza. Kaga unnecessary argument, ana ta wani gaddame gaddame, shi ake kiran shi jadal. In aka yi aure aka gama, ya kare, a binne shi, komi ya wasi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Akwai abin da ake kiran shi adamul ihtiram, shine baki ready ki respectin shi ba. Saboda me? Da za ki aure shi ko da zai aure ki, akwai wasu ƙananan maganganu da ya zo, sai aka ce a janye komai. Amma kin yi alkawali, kika gaya da abuyoyinki, ku dai ku sa ido ku gani, in na aure shi ni in girmama shi, ba zan yi haka ba, ban girmama shi, duk abin da ya kamata yi mai ya ji daɗi ba zan yi ba. To zan gaya miki abuyana, kin yi daɗin kai. Inda kika shigan nan, wata na zaune da addu'a da azumi da sadaka take neman ta shiga wurin. Ba mu ce shin ba, mun ga dama ma kuma mu ce shin, amma don ta dai ta shiga gidan aure muke nufi. Sai ki Allah ya sa kika shigo, ba ki janye waɗanga duka, ki sa gabanki, ki focus abin da zai tafiyar da rayuwar aurenki. To shawara na zuwa ga iyayenmu da kanin mata wanda suke cikin gidan aure da wanda za su shiga, al-ihtiram, wannan respect yana zuwa both side, ki respectin shi da respectin ki. Amma ga na yanda namiji yake, namiji yana gaya miki ko da an yi mai rawanin gammon talakan talakawa na unguwa ko na gari ko na ƙasa baki ɗaya, namiji yana need ihtiram, yana son ki respectin shi. Ba wai don bai baki kuɗin da kunu da kifi so shi baki respectin shi ba. A'a, inda baka respect namiji, namijin da bai son ibada, ibadan sallah, azumi, addu'o'i, alkhairi da sauransu, namijin da bai son yin wannan, wakastan ma sallah, shin nan ya kamata ki gwada mai kaman ba abin da ake respect shi ba ne, she dai ya sake. Don ke da shi ma ba wani alaka tsakaninku. Don abin da ya rarrabe tsakanin mu da arna kenan shine rashin ibada, rashin sallah. To so da shi ki respectin shi, hankuri, ko da talaka ne ki respectin shi. Waye sanar da ki yau talaka ne, gobe ba talaka ba? Waye sanar da ki sababin zuwanki Allah dai kawo miftahul faraj, shafi na burin arzikinku? Me yasa kike jiran shi ya samu kitun ki shigo tukunna ki girmama shi? Zan gaya miki wani abu. Shi namiji lokacin da kake rena shi duka yana tattarawa, kuma ya fahimci saboda abu kaza kake rena shi, to ran da ya samu wannan abu ya gwada miki kamar shi sarki ne. To kaga sirrin iyayenmu, ka gani suna zaune ana kawo musu wasu ababa gida da ba su gane, su ce da ba haka kake ba, yanzu ka sake, da ya yake, mi kike yi mai, da yanzu shi kuma ya samu, ka gani shi ma ya ɗauki wani anya daban. So shi mazan nan ka ku push us to the wall, because ran da suka samu adalci ko kuma su ja kunninki saboda kina duban basu da shi, kai kuma ka girmama ta, ka girmama ta, karka ce don kana da arziki ka doko ta, gidansu basu da shi, so da shi ka kawo ta, kai ke feeding ta, kai ke duban ta, za ka rena ta.
Ka san da talaucinsu mutane nawa suka zo neman ta da aure, Allah bai kaddara ba, she kai ka samu. To ya kamata ka girmama ta. So girmamawa yana tsakanin maza da mata. Sa'an nan akwai abin da muke kiran shi adam la'afu yaqtul zuwaj. Akwai abin da muke kiran shi waton rashin yafiya. Ya kamata mu yafe ma junanmu, kar mu ɗauki jini ne. Jiya kin ce, yau kin faɗi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Ka yafe mata, ita kuma ta yafe maka. Idan mu yi aka, sai Allah ya yafe ma mu duka. Abin ban sha'awa, Allah ya sa kana cikin ko kina cikin irin wanga magana da zan shi ne. Wasu ending of the month duka ya kira matan shi, abin da na yi miki duka ina neman yafiya, ki yafe min. Ita kuma ta ce na yafe maka. In ta ce na yafe maka, she ita kuma ta nemi wajenka, idan ta yi maka wani abu ba daidai ba, ka yafe mata, she ce ka yafe mata. Sai ku duka ku ce to Allah ka shaida na yafe mata, ta yafe min, Allah ka yafe muna. Ku sa wannan cikin zamantakewan aurenmu. Muna da abin da ake kiran shi hifz sirr, shine mace ta rufa ma mijinta asiri, shi ma ya rufa mata asiri. Ta rufa ma mijinta asiri, ya rufa mata asiri. Yana rufin asiri yana da yawa nan. Rufin asiri na wurin kana'a bil kalil, abin da ya baki da kadan, ki rufa mai asiri, ki karɓi, ki ci Allah ya sa albarka. Addu'a kika yi, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode zan kara muku abin da na baku nan, zan kara muku. Amma kun kafurce, kun janye, kun koma, kun ba baya, to kusan cewa azaba na mai raddadi ne kan waɗanda ba su san godiya ba. To she ka samu namiji da matan shi suna daki, saboda wani abu batun kuɗi kadan, ta daga muryanta har next door su gano kaman a sun soma batun kuɗin bread kenan. Mun ga dai wani miji take da shi, matan wani cikin ɗakin nan kenan. Mun ga wani miji kenan, kuma kuɗin bread ne. Shi ma ya sa kundi, a kaman batun shuga ne, a kaman ta ce ba gishiri ne. To me ya kawo bakin ki kina daga murya har next door suna jin abin da ke faɗi? Amma da za ki rufa mai asiri, shi su kuma su koya a wajenki, domin la'alla yau ni ba shi, gobe akwai shi. La'alla yau ba shi, gobe akwai shi. Wala Allah takurawa da wasu matan, ba duka ba, suke da mazansu, she yana discouraging su, she wannan kuma na ana su samu. Domin Allah subhanahu wataala yana son mu gano kaman yana karɓan addu'an bawa lokacin da bawa ya sada zumunta, ya zauna da iyalinsa da kyau, iyalin biyu suka zauna da kyau, ta yi addu'a ta ba mijinta, ya yi addu'a ya bata, ya dogara da abin da yake da shi, bai gama haramu da halali ba cikin abin samunsa. To kaga in ya daga annu ya yi addu'a, sai Allah ya karɓa. Tashin tashin hankalin da kuke yi tsakaninku, to ya bar addu'an ku bai da mustajaba. To so shi kai kuma kaga wani illa tare da ita ko tare da ita ko gidansu, ka rufa musu asiri. Wannan yunwa ke jinta, da na ganta tana ta wahala, da na ganta wani ya bi ta ya sake ta, tana ta wahala, na je na doko ta, yau ni za ta yi da aka. Ka yi ni don ta biya ka? Ka yi ni don ka zo ka faɗi? Kamata ka aure ta, ka duba ta, diyan wani ne, Allah ya duba naka. Allah ma bai baka ba, Allah kai ya duba ka kuma ya sa ma yara albarka. To shi jama'a, abin da za mu faɗi yana dan yawa kadan. Na jin mun ba malama dama kuma ko kamin mu ci gaba insha Allah.
Okay, so we thank Malam. If you just joined in, we are with Malam Atiku Mansur Suraka Jara, who happens to be an Arabic instructor, where we are discussing marital problems and their remedies. So Malam has pointed out some problems or challenges we face in our marriages. So one of them is laziness. And this can be both on the side of the couples. But Malam says we as women, as you come into the marriage, you are not expected to come and be lazy. Maybe he has said to you before marriage, Maybe when you come, like it's okay, who and what have you. And you, the man, too, don't tell her in the face that you are lazy. Maybe she just came in, allow her time. Okay, don't tell her in the face. And you, the woman, too, should be wise that you wouldn't come and spend the whole day sleeping here and there. When day breaks as a new bride, what is expected of you to do, please get up and do it. Being it serving of breakfast, if it's tea, if it's porridge, what you have to do, do it so that it wouldn't even cause what? Any problem. Because Malam says laziness, it spoils the home. You see, your husband that married you with love, he come, he would even detest you due to your laziness. So let's please not be lazy. The lack of trust between husband and wife, it can lead to, it leads to, it's not that it can, it leads to big problems in our marriages. So let's learn to trust each other. Some of us would be at the marriage ground, maybe when the marriage is done, or even elsewhere, then you ask, say, "Why did I see so and so looking at you over and over again?" All of these comments and others, it leads to lack of trust between spouses, and it can lead to problems in our marriage. So let's learn to trust each other. Then also arguments, arguments that is not called for. Let's learn to what? Abstain. Yesterday you said this, today too that and that. Malam says we shouldn't argue when there is no need for it. Okay, let's learn to minimize arguments. Then again, lack of respect. No matter how poor your husband is, let's learn to respect them. Malam says let's respect them no matter how poor they are, because some men are such that when he gets to know that this is the reason why she doesn't respect me, when he now has the means, he can decide to pull your ear. We can have some who are just, "Oh, this is why she doesn't respect me. So now that he has got, he's going to do it for you or give you enough of what you need, then he would gain back his respect." But for some others, they will choose to pull your ear. "Okay, it was due to this and that that she doesn't respect. But now that I have it, I won't give her either." So let's learn to respect them, whether they have it or not. And Malam mentioned one verse of the Quran that says, "La in shakartum la azidannakum." So the little he gives you, be content with it, okay? Appreciate. Allah says when you are thankful, he says he would add up to it. So the little you get from your husband, learn to say thank you, and inshallah, Allah will double it for you. So let's learn to respect them. Then Malam says lack of forgiveness can lead to big problems in our marriages. Let's learn to forgive. Just like you mentioned earlier, you have argued yesterday. When something comes up today, don't go back to the previous one. Yesterday you did this, and today too, here you are. Let's learn to forgive. When we forgive, that wouldn't bring back what matters that are already gone. So let's learn to forgive. Malam says we have some couples that at the end of every month, they sit down, they sit down. So this one asks, "If I've done anything throughout the month, please forgive me." Then the other person too would what? Seek forgiveness. So let's learn to forgive each other in our marital homes. Then again, let's learn to keep each other's secrets. Let's learn to keep each other's secrets. Maybe he's poor, he doesn't give you enough. You don't have to go out and tell the whole world that he's poor. Maybe he has some deformity in him. You are the only one that knows. Don't go out to sell him. When he gets to know, he won't be happy. If he does same to you, you won't be happy. And this can lead to problems in our marriage, in our marital homes. These are some few Malam has mentioned. Malam has more for us. So let's please stay tuned to our TV sets. We can join the conversation on our WhatsApp lines on your screen. You can also join us on YouTube. We are streaming live there. And let's not forget, I was clothed by Payless. Payless Boutique is on Ashal Botwe Road on the St. Peter's Road. She deals in abayas from Turkey, Dubai, Saudi. If it's jewelries you want, if it's bags, veils, what have you, please contact Payless Boutique for all your modest Islamic wears. And let's not forget Jamila Homes too. She deals in furniture. Being it presidential furniture you want, is it ministerial, royal, for your office, for your home, whichever furniture you want, contact Jamila Home. Jamila Home says she has furniture for all your occasions. Then again, don't forget, whenever you contact her, your promo code is Baina TV, okay? Tell her you saw the advert on Baina TV and she has promised to give you discounts for that. So let's contact Jamila Homes for all our needs. Then again, it's an announcement we are supposed to make.
So it goes this way: wai akwai addu'an kwana 40 na magajiya Hajiya Zarawu, mahaifiyan Sarkin Bamiyi. Wai za a gudanar da addu'an ne daga kasuwa CP Last Stop kenan, dab da Fan Milk, lokaci kenan ƙarfe 10 na safe ranar Asabar kenan, 10th kenan na watan Disamba za a yi addu'an nan. Wai babban bako shine limamin kasa Professor Sheikh Dr. Usmanu Nuhu Sharubutu tare da sarakunan gargajiya. To Allah ya ba mu ikon halartan wannan, Allah kuma ya ji kan manmu. Bari maimaita kuma, wai akwai addu'an kwana 40 na magajiya Hajiya Zarawu, ta ce mahaifiyan Sarkin Bamiyi. Wai addu'an za a yi shi ne daga kasuwa CP Last Stop, dab da Fan Milk, ƙarfe 10 na safe kenan ranar Asabar, watan 10 kenan ko, wai 10th na watan Disamba. Kuma babban bako shine limamin kasa Dr. Usman Nuhu Sharubutu tare da sarakunan gargajiya. To wai Allah ba mu iko halartar wannan, amin. To mun ce ga malam don ya ci gaba da ba mu point out muna matsalolinmu na gidan aure don mu magance su. Na'am, ustaza.
To, alhamdulillah, idan mun je gaba muna da abin da ake kiran shi su'il kalma. Mummunan zance. Sai ka ga namiji ya yi da matan shi bakin magana da bai dace ba. Ka aure ta ne, idan tana da wasu matsaloli da baka dace da shi ba, ka gyara ta. So shi kullum na faɗi, ba dole ba ne kuma bai zama dole, kuma alkamal lillahi ne. Karka ce she mace ta gyaru duka 100% tukuna ta zo dakinka, ko ki kuma ki faɗi she namiji ya gyaru 100%. Ya kamata ta zo dakinka tana da abin da kai kuma za ka gyara. She gobe ka ce alhamdulillah, ka samu lada kan akka kuma ka yi alfahari kan akka. Kar ki bar mijinki ki ce kina expecting shi zama 100%, domin alkamal lillah. Mutum duka dan tara ne. To she ki kuma ya zo aka ki samu wani abu da da ki gyara mai. To, amma sai ka gefa mata zagi, bai dace ba. Ko ta gefa maka zagi, bai dace ba. In an yi wani abu kadan shi ta zage ka, an yi wani abu kadan ka zage ta. Ba wasanni ake yi ba. Aure ba wasan konko ba. Ba wasan yara kanana sun je muna dafuwa mun sa wuta muna aure irin wasa ba shi ban. Diyan wani. La'alla ba ta taba jin zagi bakin babanta ya zage ta ba ko manta. Sai ta zo ta ji shi bakinka, ta yi mamaki. Lokacin da ke neman ta kuma baka taba gefa mata wani kalma da bai da kyau ba. In ka yi fushi ma she ka masa ka yi murmushi. Ita ma ta yi fushi she ta masa ta yi murmushi. So shi na gwada cewa idan muna gwada musu makaranta, ba laifi ba ne namiji na neman ki, ya yi miki abin da baki so, ki dan gwada mai damuwa. Don kira ki zo gidan shi no, she ya gano, oh, abu kaza ne baki so. Amma kin kame ki yi dariya dole, ki murmushi dole. To ran da baki ki yi murmushi dole, dariya dole, ya kai shi ne cikin ɗakin shi. Kuma baki ki fita waje ki je ki dariya ki komo. To ran da kai wannan dariya ko kika yi wannan fushi, shi ya ce bai taba ganin fushinki ba. Ta iya fushi, ta dai wayo ne. So shi ka bar mu sa munafunci ciki. In ta yi maka ba daidai ba ka gaya mata. Ta yi maka ba daidai ba, in ba ka ba wannan su'ul kalmar na yazo. Ran da za ta buɗe baki ta yi mummunan zance, bai dace ba. Sa'an nan muna da kadhib fil kalam, karya a cikin magana. Kaga matan wani tana zaune, mijinta ya doki phone yana ta karya, tana duban bakin shi. To ta rena ka, kuma ya kawo matsala tsakaninku. Abin da ke faɗi duka ta san karya ne. Ko ita kuma ta doki phone, wallahi tana nasu dan gulma gulma, ba su duka ba, wasu su na matan. Shi kai ma kana kallon ta kana ce, "Eh, mata nan ga," cikin zuciyanka, ta iya karya wo. Kai. Har cikin zuciyanka ce, kai. To, in kai magana kuma ta zage ka. To wanga abu yana faruwa kuma yana kawo ƙananan magana.
Sa'an nan adamul julus fil bait wal bu'du anha aw anhu. Shine namiji kowane lokaci ya tashi ya fita. In namiji ka fita, ya kamata ka san inda za ka, kuma inda za ka waje mai kyau. In na mace ta nemi izini za ta fita, ta san inda za ta kuma waje mai kyau, kai kuma ka san inda za ta waje mai kyau. Kar ki ce za ni nan, she ki gaya mai ya amince, amma in kin kai wajen, next inda za ki tafi ke kika sani, shi bai sani ba. Da ke da abuyanki da ita kuma abuyanta, ku duka kun san in kun zo point number one, kun je point number two and three, amma da ki fita kin ce da mijinki nan kade zaki. Ba adalci ba ne kuma ba gaskiya ba ne, bai da kyau. Akwai ciwo, akwai mutuwa, komi na ya faruwa. Mijinki ya zo yana defend, ya ce nan kika ce zaki, kuma ya saya kan aka sha ce nan aka ganta. Shi ke kawo wasu shakka-shakka cikin. In kin gaya mai tafi ko kaki tafi, in kin gaya mai ya zama dole kina son ki tafi, ki matan shi ne, akwai yanda za ki lallashe shi ya yadda. Amma a fita ba da sallama ba, bai dace ba. In kika fita ba ganki, ko shi ya fita ana neman shi, mace ya baka mamaki a ce namijin ta ce ya fito, ina ya ce ni ban sani ba, bai sallame ni ba. Kaga mazan da kuka haka bai dace ba. Wai matan shi ta sallame shi, amma shi za shi ka ta tambaye shi. Allahu akbar. 80% cikin maza suna wannan. Iya sa takalmi wani lokaci ma ta ce na za ka ce me ya gano ki, me yasa ke tambaya na? Amma ita ta sa takalmi ko cikin gida ne, ina za ki? To ya kamata ya zama to ina za ka, za ni waje kaza, for security. Ta san mijina nan ya tafi, yana cikin gida ko ya bar ƙofar gida ko ya ce. Kuma ka yi ta update matanka, ka yi ta update matanka inda ka kai. O na shiga mota, o mota ya tashi, na kai wuri kaza, o na je na sauka, from there na je nan. Aka yi kamata she maka kaman kai da ita kuna communicate, kaman kana ganta. To wannan ke sa in ka shigo gida, salamu alaikum daddare, to gaisuwan kuma bai da yawa, ya kuke, kuna lafiya, kuna gida, kun ci abinci, komi fine, shi ke nau. Amma tun da safe bata ji ka ba, in ka zo ya kuke, ya gida, bai wadatar ba. Domin wasu ababen da data updating ka, in ka call ta, abin da ke gudana gida ka tun sani. Ita kuma wanda data za ka updating ta, ta tun sani. So shi kaman ta tun ganka, ta san inda kafan ka yake ne. So shi an zo gida, ko da ba samu, so da gajiya ba samu an yi wani fira da yawa ko wani magana da yawa ba, ya wadatar. Ita kuma ta tuna kun tun yi cikin phone. Amma idan ba ku yi ba ne, in an zo ya kamata a samu lokaci da yawa, a bata lokaci a zauna a yi fira da sauransu. Muna da abin da ake kiran shi kathratu shaz wa adam al-izhar al-nafs, shi ma yaqtul ziwaj. Wanga shi ma yana kashe aure, yana bata aure. Shi ne mi yawancin janyewa, ta kebe ko ka kebe. Ka samu wata mace cikin daki, namiji ya zo yana neman ta kuma bai san da take ba cikin daki, ko tana bayan fridge, ko tana bayan kujera, ko tana kan gado ko kaza, bai dai ba ganta, amma ɗakin su guda. Ko shi kuma kamin a duba ya fita, kuma ya ce wani na zuwa, ina za ka, wani na cikin gida, ko zai call ko wani abu. Ya kamata ana kula da wurin wannan. Amma mace ta ja jikinta ta yi shurum, namiji yana tunanin me yayi mata ne, ko shi yayi aka shi ta ma ta tambaya me na yi mai ne. Waɗannan ababa duka ciwo ne kake sa mata zafin zuciya. Amma hubbul munasabati wal mal wat tabzir, shi kuma yaqtul zawaj. Shine son batun party party ko batun event ko wani dinner dinner dai, fita dai, outing outing da kashe kuɗi da yawa. Kana kashewa yau, tana jin daɗi, tana dariya, tana muci, in ya kare ta gwada maka kaman kai mistake. Maimakon ta ce mu ci kadan, mu ajiye kadan, akwai ciwo, akwai kaza, ta buɗe baki ku ciwo, amma ya kare ta yi maka wazi. In ta san aya da hadisi ma ta kawo maka. Kulu washrabu wala tusrifu, ta ja maka haka. To Allah ya sa mu gano. To ya kamata ka plan, ko da kadan da Allah ke baka, planning na ciki da addu'a.
Ki tashi yau kina nan, kin je kin kashe kaza, kin kashe kaza. Zai baki mamaki, iyayenmu da sauran matan wanda suke shiga gidan aure, ta je ta yi aure, maimakon ta concentrate batun auren da take ta samu ladan shi duniya lahira, she kaga ta tashi an yanka yayi, an je auren kaza don sun zo nawa yayi, sun zo naki kin te nasu yayi. Amma shi ka gance abuya nan nan, alhamdulillah ya san abuyan, kuma abuyan kirki ne, kin ki tafi ya baki izini, ko ba haka ba? Don kima aka ta yi miki ko ba ta yi miki ma ba, abin ki yi mata ne. Amma abuya nan nan abuyanta, to shi kuma ba sai a wurin ba. To abuyan kin nan abuyanta mun ji, amma zuwa ce abuya nan nan abuyanta, ita kuma wani abuyanta ita ke aure, amma zanin ke ga duka cikin bajetinka, duka cikin bajetinka. Don baka sai zani ba, ka ba da kuɗin dinki. Jama'a, ku bar mu gajiyar da kawunan mu aka bai dace ba. Wanda ya cancanci ka yi mai, ka yi mai da limitinka. Amma wanda gaga kamar wani damuwa ne extra, she ka tuna na gidanka nan ka gama da shi. A tashi a ji aure nan, an fita a ji aure nan, an fita a ji aure nan. Aure da ake zuwan, akwai wanda ya kamata ka kawo jiki ciki, akwai wanda in ka saya ka yi magana cikin telephone ko ka send text message ko kai ka ba da sako ya wadatar, saboda lihimayatin nafs, don kare ma kai kai da kanka da kuma lafiyan jikinka da kuma ma kare mutuncinka, domin ka shiga wani wuri ma da ba gayyace ka ba, a je ma ruwa baka samun ka sha, abinci baka samun ki ci, amma daga baya kin kuma doko laifi shine me kin yi zagi da na zo ba bana abinci ba, wai kai ki inda aka invite ka na maso nawa aka tuna da kai, an bi gaban ka, ina zuwa, ina zuwa, hala tashi. So shi komai za mu yi, mu yi da Allah. Yawancin fitan mata da bai dace ba, kar a yi shi. Yawancin fitan maza kuma da ba aiki za ka je ba, ba da ka je ka kawo wani abu gida na rufa asiri ba ne, ya kamata ka zauna da iyalinka. Muna da abin da ake kiran shi algadab fil waje, mace ta yi hushi ta dunkule huskanta. In namiji ya yi magana, a da ka zo ka aure ni baka gani ba, ko kuma shi ma ya yi aka, in ta yi magana da daki aure ni ba ga gidan mu duka yan fushi ba ne, waye muku gadon fushi? To Allah ya kare mu. So Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Aba Huraira, wani ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana neman Annabi ya yi mai wani zance, ya dai bashi advice, ya yi magana shi, shi ce mai la takdab, la takdab, la takdab, kar kai fushi, kar kai fushi, kar kai fushi. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa abin da ke cikin fushi. Muna da wani abu muna kiran shi quick tempered. Wannan yana tare da namijin da ya aure duka, to ya samu ciwo, Allah ya bashi lafiya, sai dai nemi addu'a. Khasta mace na da shi, to shi namijin mijinta ya fahimce ta, amma ta samu matsala da shi, ta samu matsala da mutane. Ciwo ne, kar ta yadda ta ce aka take, kar ta yadda ce cikin jininta ne, kar ta yadda ce familinta, kar ta yadda ta ce aka su suke. No, ta yi ƙoƙari ta break wannan abu, ta break wannan abu, ta yi addu'a, ta yi addu'a, Allah ya ba ta sani zuci. Muna da abin da ake kiran shi killatin nazafa, shine karamcin tsafta, tun kan gado, cikin kusfa, kicin, daki, komi ya yi basa ba gyara, bai dace ba. Dauda, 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 dauda. Jama'a, ina maimaitawa, dauda bai da kyau gidan aure. Kin yi ciwo, mijinki ya yi ciwo, yaranki sun yi ciwo, sa'an nan mijinkin nan in za shi gida bai jin daɗi, yana ga kamar za shi ɗakin shi komi ya yi basa, kasake duka ba wanki ba, komi ya yi basa, an ci abinci ba wanki ba. Amma in mun zo wurin taimakon sa wani gudunmuwa kadan wanda za mu tallafa da matan da sa hannu, to kai kuma bai kamata ka sake yayi basa in dai baka komai kai ma kana kallo ba. Za mu zo mu kai wurin, Allah ya sa mu gano. To ina jin mun ba da gaba nan tukunna mu ci gaba da zantuttukan mu.
Okay. So, in a nutshell, what Malam says with regards to some of their problems, because our time is very limited, he says evil words. Let's learn to speak well to each other, okay? Let's not speak out of anger. You say anything to your wife. Malam says this marriage we see is not a child's play where we bring in Comes to come and say, "I'm cooking what and what." So you see, for some men, the least thing insult, the least thing insults. Even with women too, some of them too, you even see they raise their voices when speaking. So let's learn to speak, use nice words with each other. Let's not use evil words. Then Malam says lies. Let's abstain from lying. Lying is a major problem in our marriages. Okay, so let's please limit or not even lie at all in our marriage, as it would break the home or it would cause problems in our home. Then again, let's not distance ourselves from each other. Like they say, some spouse, when the person leaves home, he can leave home early morning and come in late. You, aside leaving home, let your spouse know where you are. Let him know where you are going. If it's a good place for you to go, fine. If he says no, it's not okay, please do stay home. We have, for most at times, the women, we do seek permission, but for the man, some men can decide he won't let you know his whereabouts. He can just dress and leave home without informing you where he's going to. But of course, we should ask. For some of them, if you ask them, he'll ask you what concerns you. He'll tell you he's the man of the house. But for you, the woman, you are bound to seek permission before going. So Malam says for the men doing that, it's not good. Please let your women know where you are at any point in time. Okay, we know there might be sickness, accident, even death. With the woman especially, it's bound on you to seek permission. So when you tell him you are going here, let him not go and see you elsewhere. If you know from here you would have to move here, let him know. When I go here, from there, I would move to this place. So at any point in time, he knows your whereabouts. Then Malam says, let's abstain from wastage. Let's not stress our spouses too much. You know this what he's capable of, then we try to add stress to him. Maybe it's your friend's marriage you want to go, you have informed him. It's okay, he knows how close you are to the friend. If he knows it's a good friend, he will allow you go. But don't come and tell him, my friend's friend, her friend too is getting married and this is the cloth I have to buy. Why stress him that much? Malam says for some weddings, we know you have to go, but for others, a phone call or a text is okay. It's not everything that you have to be there for your own protection. Then again, let's abstain from frowning. Some women or even some men, all the time, their faces is always in, they are not always not in the mood. Malam says, let's abstain from frowning all the time. As someone came to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam that he should advise him, and he told him, La taghdab, don't get angry. So let's abstain from too much frowning. Then again, lack of cleanliness. When your husband goes out and come back home, right from your kitchen, bathhouse, your bedroom, everything is messed up. Let's please, let's try to what, keep our corners clean, so when he goes out, he's eager to come home. And you, the man too, when you realize that there's too much work on here, you can help with some utensil washing and others. So I think I'm asked, we have some this year we have to read out from Malam. So I have Assalamu alaikum Baina TV. My name is Khadija Musa from Darkuman. Greetings to you, Malam Aisha, and your guests. Today's program is extremely good. May Allah help us. Amin. Then Assalamu alaikum Baina TV. Please, my name, she said my question is about a husband who doesn't like prayers, and he claims he married his wife because of her iman. So when he saw her, she was someone with signs of iman, but he doesn't like praying. But anytime she talks to him to pray or asks him has he prayed, then he would say she shouldn't ask him that. He can pray anytime he wants. This has brought a lot of worries to his wife. What should the wife do now? Okay, so let's take note of that question. Then, assalamu alaikum, please, Malam, what about married ladies that still have male friends and are always in touch with each other, even do strange calls at night? How can you as a man control this issue and not mistrust your wife? Okay, so I think these are the two main questions. Others are greetings. Usman says, Masha Allah. Okay, so I don't know if Malam would want to answer the questions first or... Okay, so our phone lines too are opened. You can call in if you have any questions. So let Malam answer these questions as we await your phone calls. So Malam, farkon tambayan da ya zo ita ne wai mijinta ne bai son sallah, kuma yana zaton wai sabida imaninta da ibadanta ya aure ta. Amma kowane lokaci kowa mai batun sai ta ce ina ruwan shi, ya yi sallah lokacin da shi yake so. Isa ya za ka yi da wanga miji?
To, Ya shirya da mu da shi duka baki ɗaya.
Amin.
Farko dai ai muna faɗi, kuma ko sun zo makaranta muna gaya musu. Kaga shi wanda bai cika son sallah ko wa ke wasan da sallah ba, su sun fi son abin da ke ba su shawa su ga mace ta yi shiri na musulunci mai kyau. Farko aka magana yake sunnan sun fi son waɗannan mata da ke wata na da imani, ta yi shiri mai kyau, ta yi kaza. To so da shi ake gaya min, kaki bari shirin da kika yin da kuma imani da ke kina shin, sai ki tausaya da namiji hali ya kai kina accept cikin life ki albatun aure ya zo ba da kin nemi kin tabbacin cewa mai son sallah ba ne. Wani kuma na nan akan zai iya same ki ya aure ki, in an gama shiga waɗanga matsala ya zo. Amma rokonta muke yi, an yi aure ana zaune, wala Allah ma akwai yara ko ba tun aifu ba, ba gidi-gidi ba ne, ta yi ankuri da shi, tana mai addu'a, tana ba shi advice, in bai doki ba ta san wannan da su kara shi su yi mai magana, shi kenan. Ana nan ta samu wani hadisin da ya magana ga aka, wani ayan da ya magana ga aka, ko kuwa ta samu wani link da ke batun sallah, muhimmancin sallah, sai tana yi mai wani direct and indirect wazi, kuma tana mai addu'a. Allah shirya da mu duka.
Amin, amin. So ga wani shi yana tambaya wai mace aure ne ga tana da abokai maza hali ko false. Muna da call, mu pick call shi mu je kan tambaya na biyu. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ya kuri, ina kan Baina TV.
Eh, to, wurin kike na. Ya kuri, sunan ki? Na'am, kina kan Baina. Na'am, hello, ya kuri, ya sunan ki?
Sunana Amina, ina kira daga Korle Gonno.
To, Hajiya Amina, mun gode. Ya kuri, me tambayan ki?
Ya kuri, muna gode ma malam ƙwarai. Bayanin da ya ba mu kaman wanda ya kuri da na manta.
Awo.
Hello?
Na Hajiya, muna jin ki.
Wurin kamar mata mu rufe kan asiri da kaza, mijinki ya fita da wannan, yana filin problem kara, Allah ba ku lada.
Amin, amin.
Yana ƙoƙari.
Sannun ka da Hajiya, mun gode. Kuma mun gode. Okay. Na malam, game da mace ne tana da abokai maza, tana cikin aure kuwa su masu ana ayi call ma, calls in strange calls har da dare ma. Ana samun wani ma namijin shi ma ke da abuyoyi mata, shi man dare ya ta strange calls. So gabani malam ya ba da ansan wannan, da mu pick second call mu. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya kuri, sunanki?
Hello.
Na'am, ya kuri, muna jin ki, amma kuma muryar TV ki na sama, in kin ya ki rage.
Ah, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Ina gaishe da
Malam na amsawa. Ya kuri, sunanki?
Sunana Zarwa daga Sabon.
Alwa yau muna jin maganan TV ki. Kiya ki rage bakin TV, muna jin TV, maganan TV. To, mun same ki. Yankuri, sunan ki Zarawu ko? Ok, kamar mun miss calling nan. Na bisa malam, yan aure na aure ana da abuyoyi opposite abin ga, kuma ana fira har dare. Malam, ya za ka yi da wanga?
Abin da kenan ne.
Kuma malam, wai mu trust juna.
Abin da kenan ne, to kin gani ko, a sa tsoron Allah.
No.
Auren nan da dace a yi, aka ce aka kira sunan Allah, aka kawo sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka kara, amma ƙarshe akwai dan wani munafunci cikin nan, shikenan, bai dace ba. Kuma jama'a, ana gayawa, idan wata tana tare da wani, sai aka ga kaman yadda tafiyar su yake auren ba zai yi ba, a yi ƙoƙari a gunte shi guntewa sosai.
Malam, kamar muna da call. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gwakwan lafiyan?
Lafiya lau, ajiya. Ya kuriya, sunanki?
Ya suna na Rafiya, ina magana daga kasuwa.
To, ajiya Rafiya, mun gode. Ya kuri, tambayan ki ko saƙon gaisuwa ne to?
Yanku ina gaida malam.
To, malam na sawa.
Yanku ina son tambaya wani tambayo.
Na'am.
In yayi namiji na kake auren.
Na'am.
Kuma ba zai samu time ya baka ku zama waje ba.
Na'am.
Daki ku yi fira ba. In ya tashi waje ke da abokin shi, kuma abokin an nawa ne.
Wayyo.
Kai magana ta ka fasa wanga ya da kai.
To.
Kuma ya zo da yi sallah kuma nan da nan no, saboda yana son sauri ya fita waje je yi fira.
Fira, na'am.
Bai ma sai yi sallan da kyau, kai magana sai fa da yanzu kullum isa wanga ka ya da kai.
Ya kai da shi.
Hajiya Rafiya, Malam ya ji tambayan ki, zai ba da jawabi. Na malam, na farkon da muke kai game da
Na farko da muke, na ce idan wata tana tare da wani, ana batun aure ko suna dai bin juna ne, ba aure ba. Idan lokacin da Allah ya kaddara ba shi za ta aure ba, iyaye gida biyun a yi ƙoƙari a yi adalci, a ce wani kaga mun ga kai da wanci da wani, amma yau tsakanin ku ya tsare, ta samu miji da ta yi aure. Iyaye su shaida, shi ma ya shaida, kuma ya zama kamar nasiha ne, kamar wani ne, ba su a ga ita da mai shi kuma, domin aka yana kawo matsala. Amma aka sake abin sama sama, a ai na delete number shi, ai ban magana da shi, daga baya kai kuma mijin nan baka duba ta da kyau ba, to shirin ta koma tana magana da shi.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ya kuri, mun gode. Ya kuri, sunanka?
Sunana Yusuf, ina call daga Mamobi.
To, Malam Yusuf, mun gode. Ya kuri, me tambayanka?
To, tambaya na ne, Malam Allah ya ja zamanin shi, Allah ya kara mishi kuma fahimta yadda ya kamata. Allah ya sa ya dace shi ma na duniya da lahira.
Amin.
Ina da wani yan wani ba ta yi aure wai almost 10 years kenan.
Na'am.
10 years da suka aure na, sai mijin na wai lokaci da su aure ya yi kamar yana sallah, amma da suka yi aure to ai bai zo suka amma kaga kamar bai sallah ba shi duka. Annawa ne. To wannan na ta kai complete, ta ba iyaye, ta ba wani wani duka. Wannan auren nan ya kamata zama cikin ari mutuwa ko ya da su yi. Shi ne so malam kai wannan issue nan. Allah ya sa mun dace.
Amin. Wa alaikum assalam. Mun gode, Malam Yusuf. Na malam, tambayu dai sun na wanda malam ke kai mu karkare so mu ce kan.
To saboda shi namiji kai tsoron Allah, kai da mace na nan ta zo ta yi aure ka barta. Yi mata addu'a ta zauna lafiya, kai ma Allah ya baka naki. Kai kuma Allah ka shiga inda Allah ya kaddara miki kenan, ki zauna lafiya in kina son ki samu albarka gidan aurenki, yaran su yi albarka. Kar ki je kina firan soyayya ga wani daban.
Na'am. Muna da call, ina min call na ƙarshe namu ɗauke na. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yankuri, sunan ki?
Wallahi ya malama.
Lafiya lau.
Sunana Hajiya Aisha.
Oh, Hajiya Aisha, yankuri, daga ina yake kiran mu?
Daga Doduwa.
Oh, to Hajiya Aisha, mun gode. Ya kuri, me tambayan ki?
Yankuri, ina so in tambaya.
Na'am.
Yankuri, kamar kai da mijinka ne. Like, mijinka yana son Dauda sosai.
Na'am.
Wallahi yana son Dauda, ko mai kai ya shigo sai ya bata shi, shi da kanshi bai yana gyara, an idan an koran shi ma bai yana wankewa.
To.
Wallahi na ce zan tambaya domin na gaji. Isa gwada min hanyar da zan bi da shi.
To Hajiya, mun gode.
Na gode sosai.
Mun gode.
Salamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am, Ustaz.
To, tambayan farkon da ina jin shi mun Na'am.
Mun shi mun gama kenan. Na ga kun ji Sherafiya daga kasuwa wai to namijin ne shi abokan shi duka arna ne, shi ne bai zaman ɗaki ya koyi fira, hatta in ya zo sallah ma sabida sauri ya fita waje gudu gudu ne, sallan shi bai yi shi ma yanda ya kamata. Abokai arna ne, bai zama ma ɗaki ma a yi fira, sallan shi ma haka gudu gudu gudu. Na me za ka yi da wanga namiji?
Kaga akwai hadisin da ke ce muna wai da mutum ya zauna shaz, duk da nan muyi batun kathratu shaz nan can, shi nan salbi kenan, amma na ijabin nan da mutum da ya zauna shaz shi kadi fardan khairun min julusi madha asu, shi ne mafi alkhairi a same ka kaje ka zauna wajen da bai dace ba, ka doku mummunan zance, ka doku mummunan ali. To so da shi ya kamata shi wannan advice da ba shi ne ya yi ƙoƙari yana zama da musulmai, musulmai na ƙwarai. Sannan ita kuma ta yi ta alwala, ta tashi dare tana addu'a, insha Allahu Allah ya sake shi ya bata. Na'am.
Amin. Sannan Yusuf daga Mamobi wai mace ne ta zama da mijin kamar 10 years kenan, farkon da shi kamar yana sallah, ma gashi yanzu sallan bin shi yanda ya kama shi ma haka abokai an nane an kira shi an mai magana game da sallan shi har wa yau, isa ta ci gaba da zama da shi ne har mutuwa ko ya ya kamata ta yi?
Mutum da yake ba masallaci ba, ba aure tsakaninku, kuma kana ga alamun ta jima ta gaji, in tana son su ci gaba da zama to shi dai ya komo yana sallah kuma ya tuba taubatan nasuha, amma ba zama da wanda ba masallaci ba. Amma abin da ke kawo matsalar ni shi kullum na faɗi, in soyayya ya soyu ta mu da ake bin junan, kaga wanda ma asalin shi ba musulmi ba, wai don ya so masalla first week kenan, second week, third week, one month, Kaga yariya kanninmu suna pressure, amma yana sallah. Na ma aika mai addu'o'i da dare, yana tashi yana nafila, yana ce mu yi azumi, ina send mai link, yana koyon batun alwala da sallah. Amma wannan education ita da shi kada ke yi. Inda na gaskiya ne yana sallah, ta tura shi ta ba wani malami, ko ya je makaranta, ko ta tabbatar musulmi ma ne tukunna ta aure shi. Amma irin wani tuban one week, 2 weeks tukunna a zo a fito gida a yi auren nan, on the way mai shi loading nan bai yawa, ya ce maka exercise mun ga shi ya gaji.
Ya gaji.
To so shi ko ya zama asali ba mai son sallah bana ma, saboda ita ne ya komo yana sallah, ko kuma shetanci ne shige shi. Amma muna kuma muna gyara magana, in dai tana son shi, halin ne da yake da shi ba ta so, to ta sa addu'a a gani inda abin da ya tafi. Na'am.
To ita ma Ajiya Aisha daga Dodowa wai kana namijin da mai matuƙar son dauda, ka yi komi komi ka gaji, goga hakori ma, ya ka da wanga namiji?
To abin da kenan akwai hikima da yawa. Hikiman da yawan da kenan ne, yana zaune kurum shi ta zo ta doko ruwa da mop da mi da sisiya, shi ta ce, "Ya hankuri, gyara nan kadan, nan ya yi dauda, gyara kaza da kaza, gyara." Ka gane? Cikin aka ma ta yi ta shirya ta dan zuba da wandon shi ruwa kadan, ta ce to ko ya fite ni ta dai wanke gaba ɗaya.
Bari bai so shi.
A to ya za a yi don abin kana kamar an gaji. To shi a masa kuma an je so kayan provision da kayan dafuwa, sai ta yi ƙoƙari irin dai Pepsodent da brush na shi ta bar yana ciki, ba za ta shigo ta ce mai kama je ka wanke bakin ka ba. Wani lokaci mai shi na fahimtar abin da yake bai da kyau, amma yadda muke approach, kana son dauda, tashi ni ka bani wuri, kai kaza, baka wanke bakin kan nan, shi ke sa mai shi abin ya ce to Ban yi kuma.
Ban yi kuma.
To so insha Allah ya sa mu
Na ga lokaci ya kure mana, yana ta ban warning, ko da yake malam ma bai kare ma da point shi ba, shi dai mu nemi rana kenan malam ya kuma zai karkare magana, don gaskiya lokaci ya kure. Amma bari in read abin ganmu na ƙarshe. Assalamu alaikum, I'm Khadija. I'm from Dakuman. I'm enjoying today's conversation. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum. It's Hafsa from Accra, New Town. It's been a long time watching this program. I was having problem with my phone. Thanks for your program. Keep the good work up. Hafsa, mun gode ma, mun missing ki sosai. Sannan kuma ga Success Mawuko Badas, watching live from the comfort of my home, not feeling well, but it's a great one. Keep it up. Thank you, Mawuko. Wato MCR mu kenan. Mawuko bai samu zuwa yau ba. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya tare da mu duka baki ɗaya. Kar a manta, Payless Boutique ne ta ke ba mu tufa ko ranar Juma'a don mu zo muku da wanga show. Payless Boutique tana hanyar Asalboce ne kan St. Peter's Road nan, tana sadda abin da ya kama kayan ado duka, jewelries ne, riguna ne, abayan Saudi ne, wai na Dubai ne, na Turkey ne, tularuka ake so, mayafaya ne, bags ne, za a tuntubi Payless Boutique, wai ka biya wani abu kadan don ka samu kaya masu kyau. Sa'an nan Jamila Homes kuma, Jamila Homes tana sada kujeru ne, abin da ya kama irin kujerun shugabannin kasa, irin na ministers, na sarakai, kana so na ofisin ka ne, na ɗaki ne, komi dai kujera dai, a addu'a tuntubi Jamila Homes, ga namban ta kan screen nan. Kuma mutum ya kira ta ya ce promo code shi ne Baina TV, ka ce kan Baina ne kaga show nan, ta alkawali za ta ba da discount. Jamila Homes kenan. Sa'an nan kar a manta akwai addu'a, wai addu'an kwanan 40 kenan na magajiya Hajiya Zara'u, ita ce mahaifiyan Sarki Ba Mai Yi. To za a gudanar da addu'an ne daga kasuwa CP Last Stop, wai dab da Fan Milk, kuma ƙarfe 10 ne na safe, wai ranar Asabar, wato gobe kenan, Allah ya kai mana rai, 10 na watan Disamba, gobe kenan insha Allah, ƙarfe 10 na safe. Kuma babban bakon da zai zo a wurin wanga addu'a shine limamin mu, limamin kasa, Professor Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, tare da sauran sarakunan gargajiya baki ɗaya. Allah ya ba da ikon halartar, amin. Kuma Allah ya jin kan mu da sauran mamatanmu baki ɗaya. Na ganin za mu zo da ƙarshen shirinmu na yau. Wanda suke MCR yau su Dani, mun gode ma kuma Allah ya bashi lafiya. Wanda kuma ta gyara ni ta Zulaiha da Samira, na gode. Sa'annan bako na, ina matukan gode mai da amsa wanga ga. Insha Allah mun sake zuwa da shi don mu karkare, don akwai su da dama, amma lokaci ya mu dama mun ƙirga matsalolin duka ba isa. Insha Allah wata rana ma za mu kira sauran viewers mu. Kuma mun gode da calls ku da Kuma abin nan mun gode. Khadija ma na gode mata, producer na kenan. Sannan na gaida Malama Sauda. Ina Malama Sauda kuma in malam na da saƙon gaisuwa ne, shi ma zai yayi cikin minti ɗaya biyu, ya so mu zo da shin ƙarshe na malam.
Addu'a ne albarkacin wannan rana na Juma'a, Allah ya biya bukatun mu duka.
Amin ya
Waɗanda suke kwance ba lafiya, hospital ne, wurin jinya ne, gida ne, Allah ya tada kafadunsu.
Amin.
Allah ya tada kafadunsu. Mai gidan nan Allah ya sa mai albarka.
Amin.
Allah ya kai shi sama, Allah ya biya bukatun shi. Ku duka Allah ya biya bukatun ku. Workers nan duka Allah ya hada an kullan ku, Allah ya biya bukatun ku. Ina addu'a ga al'umma musulmai duka, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
To, shikenan.
Amin, amin, amin. Mun gode ma kowa na muke ce muku Juma'a mubarak. Allah ya karɓa mana ibadunmu duka baki ɗaya, ya kai mu sabon Juma'a lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.